Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun su. CBN ya ce babu gudu ba ja da baya game da wa'adin daina amfani da tsaffin kuɗi. Jihohin Najeriya sun yi watsi da ƙudurin baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. Sojojin Najeriya sun hallaka mayaƙan Boko Haram da ISWAP. A labarin ƙetare kuwa, an sallami manyan jami'an gwamnatin Ukraine daga aiki kan zargin rashawa. Sai kuma a fagen wasanni inda za a yi gwanjon rigar Pele a kan fan 30,000. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Babban bankin Najeriya CBN ya ce ba gudu babu ja da baya game da wa'adin da ya sanya na daina amfani da tsaffin takardun naira a ƙasar nan daga ranar 31 ga watan Janairu. Gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ne ya bayyana haka bayan ganawar kwamitin babban bankin kan tsare-tsaren kuɗi. Emefiele ya jaddada cewa babban bankin ya bayar da wadataccen lokaci ga 'yan ƙasa da su mayar da tsaffin kuɗaɗensu zuwa bankuna domin musanya musu da sabbi. Gwamnan babban bankin ya ƙara da cewa tun bayan sauya fasalin takardun kuɗin uku, an samu raguwar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ya ƙara da cewa kawo yanzu babban bankin ya ƙarfi tsabbin kuɗi wato takardun kuɗi da adadinsu ya kai naira tiriliyan 1.5 tare da fatan cewa za su iya kaiwa tiriliyan 2 kafin cikar wa'adin da bankin ya saka. 'Yan Najeriya da dama dai na ƙorafi game da ƙarancin sabbin takardun kuɗin, suna kuma masu cewa har yanzu bankuna na baiwa kwastomominsu tsaffin takardun kuɗi a yayin da ya rage 'yan kwanaki kafin wato ƙarewar wa'adin da babban bankin ya bayar. Majalisar Dokoki ta Najeriya ta yi kira ga babban bankin CBN ɗin da ya tsawaita wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗi zuwa wata 6 masu zuwa. Majalisar Wakilai da ta Dattawa sun yi kiran ne a wasu mabambantan zama da suka yi a ranar Talata. Majalisar Wakilai ta ce idan wato 'yan ƙasa na buƙatar kowane tsari ya kai ga idan ƙasa na buƙatar kowane tsari ya kai ga nasara, to dole ta yi la'akari da 'yan ƙasa. Majalisar ta ƙara da cewa ta damu matuƙa game da yadda wasu 'yan kasuwa ke ƙin karɓar tsaffin takardun kuɗin yayin da bankuna ke ƙorafi game da ƙarancin sabbin takardun kuɗin. Majalisar Wakilai ta buƙaci shugaban ƙasa da ya saka baki game da wannan batu. Don haka ne ma ta kafa wani kwamiti da zai gana da gwamnan babban bankin da sauran wato daraktocin bankuna game da ƙorafe-ƙorafen ƙarancin sabbin takardun kuɗin. A nata ɓangaren, Majalisar Dattawa ta ce ya kamata a tsawaita wa'adin sakamakon yadda har yanzu bankuna ke saka tsaffin takardun kuɗi a na'urorin cirar kuɗi ta ATM. Majalisar Dattawan ta kuma koka game da wahalhalun da 'yan ƙasa ke fuskanta na bin dogayen layuka a bankuna a faɗin ƙasar nan domin sauya kuɗaɗensu. Majalisar Dokokin Najeriya ta ce majalisun jihohin ƙasar nan sun amince da ƙudurori 35 na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa gyaran fuska. A zamanta na ranar Talata, Majalisar Dattawa ta umarci a kawun majalisar da ya miƙa ƙudurorin 35 daga cikin 44 da aka yi wa gyaran fuska ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya rattaba musu hannu. Daga cikin ƙudurorin da ba su samu amincewar majalisun jihohin ba, har da ƙudurin dokar baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai a fannin kuɗaɗe. Yayin da yake gabatar da ƙudurin, Sanata Opeyemi Bamidele ya ce majalisun jihohin ƙasar nan 27 sun amince da ƙudurori 35. Don haka ya ce kamar yadda kundin tsarin mulki ƙasa ya tanada, ƙudurorin 35 sun samu abin da ake buƙata na amincewar majalisun jihohi aƙalla 24 domin zama doka.
Majalisar Dattawan ta kuma buƙaci majalisun sauran jihohi da ba su riga sun miƙa mata ƙudurorin da suka amince da su ba da su yi hakan nan ba da jimawa ba. To idan muka koma fannin tsaro kuwa, rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta sun samu nasarar hallaka mayakan Boko Haram da ISWAP da dama a ranar Litinin bayan daƙile wannan wani yunkurin kwanton ɓauna da suka yi wa sojojin akan hanyar Dambuwa zuwa Maiduguri na jihar Borno. A wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta kuma ƙwato makamai da dama da suka hada da wato jigidar hasasai da kuma babura. Shugaban rundunar sojin Najeriya Janar Faruk Yahaya ya yaba wa dakarun saboda jajircewarsu, inda ya buƙace su da kada su yi ƙasa a gwiwa har sai an kawo ƙarshen 'yan ta'adda, wato 'yan tayar da ƙayar baya da kuma masu ayyukan ɓata gari a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A wani labarin makamancin wannan ma, dakarun Najeriya da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar Kaduna sun kuɓutar da mutane 16 da 'yan fashin daji suka sace a lokacin wani hari da suka kaddamar akan hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna a yankunan ƙananan hukumomin Birnin Gwarin da Igabi da ke jihar. Kwamishinan al'amuran cikin gida da tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, yana mai cewa dakarun sojin sun amsa kiran da aka yi musu cewa 'yan fashi suna wato yankin Udawa zuwa Manini na ƙaramar wato da ke kan hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, inda suka samu nasarar daƙile harin na 'yan fashin dajin tare da kuɓutar da mutane 16. Ya kuma ƙara da cewa an kai waɗanda suka ji raunuka asibiti domin a yi musu magani. To daga batun tsaro a Najeriya, a ƙasar ƙetare kuwa batu ne na korar jami'an gwamnati saboda zargin rashawa. Wasu manyan jami'an gwamnati a Ukraine sun yi murabus ko kuma an sallame su daga aiki yayin da shugaba Volodymyr Zelensky ke gudanar da wani sauyi mai alaƙa da yaƙi da cin hanci da rashawa. Gwamnonin wasu yankuna biyar da mataimakan ministoci huɗu sun rasa ayyukansu. Waɗanda suka sauka daga mukamin sun hada da babban mai ba wa shugaba Zelensky shawara da kuma mataimakin ministan tsaron ƙasar. A wani labarin mai alaƙa da wannan, wata babbar kotu a ƙasar Rwanda ta yanke ma wani tsohon ministan matasa, al'adu da al'adu ɗaurin shekaru 5 a gidan yari bisa samunsa da laifin cin hanci da rashawa, inda ta tsawaita hukuncin da aka yanke masa a baya da shekara guda. Hukuncin asali dai wadda ya zo a bara akan Edward Bamporiki, wanda lamari ne da ba a kasafai aka saba samu ba na wani babban jami'in gwamnati da aka samu da laifin cin hanci da rashawa a ƙasar. A watan Mayun da ya gabata ne dai aka dakatar da shi daga mukaminsa, inda aka masa ɗaurin talala yayin da ake bincike a kansa da laifin almundahana. Ya kuma kasance cikin ɗaurin talalar har zuwa lokacin da aka yanke masa hukunci. To a fannin wasanni kuwa, za a yi gwanjon rigar ƙwallo wato da aka ɗinka domin tsohon ɗan ƙwallon Brazil Pele kafin ya yi ritaya daga ƙwallon ƙafa. An ƙiyasta cewa rigar za ta kai kusan fam 30,000. Kamfanin gwanjon kaya Hansens ya ce rigar mai lamba 10 an yi wa Pele ne domin wasan Brazil da wato Yugoslavia a shekarar 1971. Sai dai Pele bai saka rigar ba a lokacin wasan, amma sai ya baiwa wani ɗan ƙwallo. Daga bisani wani mai shagon abinci ne ya sayi rigar kafin matashi ɗan shekaru 33 ya saye ta a shekarar 2020. Rigar na buƙatar a ce wato a ci kasuwa da ita, in ji mutumin da zai sayar da rigar. Pele ya mutu a watan Disambar bara, kuma shi kaɗai ne ɗan ƙwallo da ya lashe gasar cin kofin duniya sau uku. Hukumar ƙwallon duniya wato FIFA ta karrama shi a matsayin gwarzon ɗan ƙwallo na wannan wato ƙarni a shekarar 2000. Pele ya ci ƙwallaye 1,281 a wasanni 1,363 cikin shekaru 21 da ya yi yana murza leda. A ranar 15 ga watan Fabrairu ne za a yi gwanjon rigar. To wannan rahoto na gwanjon rigar gwarzon ɗan wasa Pele shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya.
Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da kuma ɗalibai masu neman sanin makamar aiki da muke tare da su, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.